Tambaya da amsa: wa ke da iko da Gabas ta Tsakiya yanzu da yaƙin nan ya rincaɓe? Eh, to amsan shi ne cewa, wato kamar yadda nake faɗa ne a baya, cewa babu yadda za a yi wannan yaƙin ya ƙare, abin da yadda rayuwar Gabas ta Tsakiya take a baya ya ce ta ci gaba a yadda take yanzu. Dole komai zai sauya, kuma hakan ya zo ya faru. Yadda aka yi ƙoƙari tsawon shekaru a ga cewa an ɗora Isra'ila a matsayin mai faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya ta hanyar ƙarfafa ta da makamai da yin da hana koko kautar da idanuwan dokokin duniya a kanta, tana kisan al'umma a irin su Gaza da su irin Southern Lebanon, tana barna yadda take, tana mamayan filaye ana kau da kai, tana mallakan makaman nukiliya da komai ba mai ce mata kala, tana ta'addanci a Gabas ta Tsakiya. Kowane ƙasa na tsoron Isra'ila a Gabas ta Tsakiya, sai yadda ta yi da ita. Har ma saboda ita Amerika ta kafa sansanonin soji guda 19 inda ta a ƙasashen Larabawa Musulmi da ke Gabas ta Tsakiya, kamar su Bahrain ne, Saudi Arabia, su Qatar, su Kuwait, su Oman, su waye, duk baki ɗaya ta kafa sansanonin soji duka, da United Arab Emirates, musamman ma United Arab Emirates, ta wannan kamar wata jiha ce ta Saudi Arabia, ta Isra'ila, ita UAE din. Duk suka kakkafa wayannan abubuwa din. Kuma banda haka sun saka military facilities na intelligence da wane ne masu tsadan gaske, manya-manya duka, ba don wani abu, don kare Isra'ila. Ba wai su Larabawan da suka ba su sansanonin ba, don su kare Isra'ila kawai suka sassaka waɗannan abubuwan. Kuma da wannan yaƙin ya zo sun ga haka, sun fahimci haka sosai Larabawan. Akwai sanda ma wanda aka kwashe wasu makamai da daddare, sanda suka yi running out of abin nan, sun rasa wasu makamai kan harba ma Iran, suka kwashe su daga Bahrain suka kai Isra'ila suna harba ma Iran lokacin. Cikin wannan yaƙi akwai lokacin da aka yi wannan. To sai ya kasance cewa a duk wayannan facilities din da suka wanda ake nuna cewa duk baki ɗaya a Gabas ta Tsakiya, Iran sai da ta yi fatali da wayannan bases din na America. Wanda rashin da America ta yi tun daga kayan yaƙi da gine-gine da jirage da rada-rada da wane ne da aka kafa dukkanin na military din nan, intelligence da komai da aka yi a wurin nan, sai da ta yi rashin kusan dalan Amurka miliyan 450,000. That is talking about 450 billion US dollars. Ta yi hasaransu fata-fata Iran ta yi musu da wa'annan abubuwa ɗin. Completely aka yi obliterating ɗinsu. Kaga babu wannan batun ƙarfin ta wannan gefen. Da ma nukiliyan da aka bari Isra'ila tana yi ita ma duka gabaki ɗaya an kai ta ga standstill yanzu. Duk an kauda idanun duniya, an bata tana ta ɓanna. Kai, bari ma daɗa muku, kun san IDF ko Israeli Defense Force? To har su gabaki ɗaya da ke Isra'ila ɗin nan, to Iran ta yi incapacitating ɗinsu. Saboda wuraren ajiyan kayan yaƙin su, wane ne, makamansu, duk Iran ta yi fata-fata da su gabaki ɗaya. Ba fa ƙaramin banna fa Iran ta yi musu ba. In ka duba tun daga Haifa, Tel Aviv, Jerusalem da su abin nan, duk ba inda Iran ta yi musu irin bannan da Iran ta yi musu. Kai, wani wurin an nuno sai ka rantse Gaza ne. Yanda aka mai da Isra'ila. Tunda dai kowa ya ji labari a yanda suka yi dokan wai hana a nuna bannan da Iran ta yi musu. Sannan aka zo wata ɓangaren economy. Ita yanzu Iran ita ke da control na Strait of Hormuz, wanda yake mai kashi 20% na man duniya ta wurin ake kasuwancin shi. Takin zamani kashi 30% na duniya ga baki ɗaya ta nan wurin ake kasuwancin shi. Wanda kuma kowane ko ina da ake amfana da wayannan abubuwan sun ɗanɗani wannan rashin na wani lokaci da aka fuskanta, saboda sun san yanzu cewa Iran ita ke da iko da wannan gurin. Kai, banda ma wannan, hatta wannan internet satellite wace ya da kuke ta enjoying, wannan fiber cables da aka shimfiɗa a cikin teku, to wanda suka ratsa ta wannan a me ake kiran shi Strait of Hormuz din, Iran ita kuma take iko da su. Duk faɗin yanzu Middle East ɗin nan, Gabas ta Tsakiya sai yanda Iran ta yi kenan. Babu wani wuri da ake da ƙarfi a kan Iran kuma a kai. Babu, duk gabaki ɗaya yanzu ita ce ke da iko. Magana abin nan ɗinta is intact, industry ɗinta na missile, industry ɗinta na drone iri-iri, da na ruwa da na sama, duk suna nan sai yanda ta sai abin da ya ƙaru. Makaman da ta giggina duk suna nan sai abin da ya ƙaru. So yanzu irin ita ke da faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya. Kuma daɗin daɗawa, irin abun ɓannan da aka yi ma Isra'ila ta maganar rusa mata Iron Dome, wanda ana tunanin wannan irin level na interceptor da aka yi wanda ba wani missile ko waye zai iya shiga gurin nan ya kasance ya dira ko ya fashe. To sai gashi Iran ta yi fatali da wannan Iron Dome ɗin, babu wani Iron Dome, har da wani menene David Sling, duk ta gama da shi. Arrow 1, Arrow 2, Arrow 3, duk Iran ta fasa su. Yanzu babu masu a gurin. Sai a haifa da missile ya fada cikin Tel Aviv. Duk ta gama da su. Kai, amma dawo kan diplomasiya. Yanzu a mutunci da daraja da matsayi a duniya, wanda har shugaban ƙasan Iran in America zai tashi daga Washington ya je ya kewaye rabin duniya don ya isa birnin China ya je neman diplomacy da shugaba Xi Jinping, kuma ya dawo a walakance, kai ka san Iran ta fi ƙarfin shi. Yanzu a diplomacy ma gabaki ɗaya bai da sai a China, amma kuma Iran ta zama strong ally na China. To yanzu kuma China ita ce dama ake ji da ita a duniya yanzu in terms of kasuwanci. Don ba wanda ya kai ta kuma in terms of kasuwanci, sai yadda ta yi. To kuma ga America ta je tana roƙo a can kuma sai yadda Iran ta yi. Saboda haka Gabas ta Tsakiya yanzu babu mai ƙarfi da iko irin na Iran. Kuma wannan abun dole a dawo a yarda da shi, ko wane siffa za a bashi, ko fenti za a mishi, ko menene, dole in Iran ta ɗan numfasa, ta ɗan harara, ta ɗan girgiza ido, dole a tsorata a natsu. So insha Allah Gabas ta Tsakiya abubuwa za su zo su canza, musamman idan wa'annan lalatattun yan Larabawan wayanda foreign minister ɗin Russia ya taɓa cewa ba sa tsoron Allah yanda suke tsoron America. Sun fi tsoron Trump da Allah. Irin wannan sai shi wannan gatse musu saboda abin da ya gaya musu kenan. Foreign minister na Russia. So wa'annan Larabawan nake magana, sai dole ne za su dawo su gane me ke musu ciwo su da abin nan, tunda yanzu sun fahimci cewa duk wannan bautan da suke ma America, ashe ba kare su take daga Isra'ila ba, tana amfani da su don ta kare Isra'ila ne. Tunda aka zo wannan yaƙin suka fahimci wannan. So yanzu wake da iko a Gabas ta Tsakiya? Iko da faɗa a ji a Gabas ta Tsakiya ya koma hannun Islamic Republic of Iran.